Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah tsara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ta bayyana. Abinda maganar da Saidi Abbas yake fitowa yake faɗi akan Malam Triumph game da littafin Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani da Malam Triumph ya fito yake karantawa, wanda Saidi Abbas yake faɗi cewa lalle yana tafka kurakurai sosai a larabcin da yake ja yake karantawa, ba daidai yake ba, wanda yake wanda daga bisani Saidi Abbas yake fitowa ya bayyana wa duniya kuskuren gyaran larabcin da yake da fassarar gatari da yake, wanda 'yan Izala suke cewa ai wannan shure-shure ne, wai baya hana mutuwa, ai ba maganar gyaran larabci ake ba, kowa yana iya karantawa, yana iya karanta larabci ba daidai ba. To yanzu gaskiya ta bayyana, wani sabon yankan raken tsatson Izala da ya fito yake wa Izala raddi, yake wa 'yan Izala raddi akan wasu abubuwa da ya ce 'yan Izala suke yi, suna yi, suke yi ba daidai ba, yake cewa shirka ne, wanda su Alkanawi suka fito su ne masa raddi, suna cewa jahili ne, yana karatu ba daidai ba. Ya fito ya mayar musu da zazzafan raddi akan haka, wanda inda insha Allah za mu sa muku bidiyon nan, za a ji maganganun da shi wannan sabon yankan raken yake yi. Gaskiya ce ta bayyana akan raddin da Malam Abbas yake yi wa Malam Lawan Triumph. Sannan daga bisani a cikin bidiyon nan za a ji maganganun da shi wannan sabon yankan raken yake yi, wanda suna maganganunsa suna kama da Boko Haram. A taƙaice dai za mu iya cewa wannan yaron ya ɗau aƙidar Boko Haram, ɗan Boko Haram ne, ya fito da wata sabuwar aƙida, duk da dai daga cikin Izala ya ɓalle, amma kuma za a ji yana cewa shi ba ɗan Boko Haram ba ne ba. Za a ji yacce yake ƙoƙari yake haɗa da 'yan Izalan da 'yan ɗariƙa duk gaba ɗaya, yake rushe kiwi, yake cewa mushrikai ne, kafirai ne. Amma a cikin maganganunsa akwai darasi wasu. Shi sa muke cewa duk mutumin da zai ba wa ɗan, zai kai ɗansa karatu, ya san wajen malamin da zai ba ɗansa karatu. In ba haka ba, ɗanka zai fito yana kafirta ka. Amma a taƙaice dai bara mu bar ku a ji wannan yaro, a ji irin taɓargazar, irin yacce ya fito ya yi raddin da irin maganganun da muke cewa ma wanda Saidi Abbas ya yi, ake cewa ba yana iya, bai kamata ya fito yana Malam gyaran larabci ba, da sauran abubuwa kuma da za a ji, wanda insha Allahu za mu biyo da taliki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan saƙo ne zuwa ga Izala da kuma 'ya'yanta, saboda yanzu mun ga cewa Izala, mu kuma kullum muna so mu ga mutane cewa ita sunnan Allah a doron ƙasa shine da ya faru da na baya shi zai faru da na gaba. Mun tuna lokacin da Izala suka fito suna yi da gaske, suna yakan shirka da bidi'a da sauransu. Ba za mu manta ba, har Sheikh Mahmud Gumi ya rasu, Dahiru Bauchi yana masa gyaran larabci. Wannan shine. To kaga su ma yanzu Izala sun koma gyaran larabci kenan. To kun ga shi abin da ya samu ɗarika shi ya samu Izala. Saboda haka mun ga sun koma gyaran larabci, sai da mun san yanzu dai Izala ba ta iya buɗe littafi da karatu. Amma ta yi karatu ba za ta yi aiki da karatun ba. To kaga Izala kuma ake magananta. Wannan na ga wasu suna ta raddi na larabci akan nahmadahu da nahmaduhu. Wallahi labarin wani mutum zan bayar. Wajen wata 3 da ya wuce, wani ya kira ni daga Kaduna, muka gama gaisawa kaman waliyi wannan mutum.
Muna gama gaisawa sai ce, malam, akwai wasu ɗan gyara da yake gani a cikin da'awar, kuma zai fara ta kaina. Sai ce, to bismillah, ina jin ka. Sai ya ce mun, malam, a wajen khutuba kana cewa nahmada, kuma asali nahmadu. Sai ya ce, kaga wannan kawai, to za a samu wasu daga cikin jahilai su ce za su yi maka raddi a kansa. To tsakanin da Allah, ni ban taɓa ɗaukan cewa wai ɗan izala shi zai raddi akan wannan ba. Ban taɓa tunanin cewa ɗan izala zai na raddi akan nahmada ko nahmadu ba, ban taɓa tunani ba. To na nima nan ban shiga ba, ban same shi ba. Na so in gaya masa ce, to kai ba ka zama waliyi, ga abin da kai tunani zai faru kuma gashi ya faru, wasu sun fito wai suna gyaran larabci. Ba muka ji mutum ya fito yana ce maka karatunka nawa, a ina kai karatu, kaza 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 kaza. Wannan fa amma Sheikh Sama'ila Idris wanda ya fara wannan da'awa, lokacin da ya zo yi wata karatu, wasu mutane suka ce, kai malam, karatunka ɗin nan baka bar kowa ba, muna so ka faɗa mana waye malamanka, a ina kai karatu, kaza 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 kaza. To yake malami ne mai tsoron Allah, sai ce shi mai neman gaskiya bai buƙatan karatu da yawa. To ala ayi hal, wannan shine abin da ya koma. Izala ba ta karatu, in kuma ta karatun ba za ta yi aiki da shi ba. Saboda haka mu ba za mu iya zuwa muna kula wani kare da za a aiko ba, kannukan dimokuraɗiyya, ba za mu kula ka ba. Idan kana so ka yi magana mu amsa ka, to a cikin ƙa'idojinmu shine ya zama masallacin naka ne na kanka ko ubanka ne ya gina maka. Amma idan ƙungiyar Izala ta gina maka masallaci ko ta siya maka mashin ko ta siya maka mota, to idan mun zo muna magana akan abin da ƙungiyar za ta ke ciki, in kai magana ba za mu kula ka ba, don mun san wallahi har ga Allah ba za ka yi mana adalci ba, za ka iya yi ba. Amma ka gina masallacinka, makarantanka, kana cin gashin kanka, kai ba karen wani ba ne, to in kai magana za mu iya kula ka. Kuma sannan matsalar da izala ai ba matsalar karatu ba ne. Sun ce kitabu wa sunna, mun ce kitabu wa sunna. Ku buɗe mu karanta mana mai amfani da shi, ba shikenan ba? To na sha gaya wa mutane da muke tare da su cewa karnukan da za a fara turo mana a duniya akan wannan da'awar namu su ne 'yan izala. Sai da lokacin da aka ce yau an waye gari babu demokradiyya, na rantse da Allah kuma kun sani babu izala. Sai dai a da izalan asali, izalan su Mahmud Gumi, izalan su Sheikh Sama'ila Idris. Amma izalan na wa'annan yanzu wallahi babu, ta wuce. To shi yasa mu ka'idan mu kenan. Ko kuma wani malami yan demokradiyya suna gina masa masallaci ko su biya masa aikin hajji da umara, in ka zo kana mai magana akan da'awan ba za mu kula ka ba, don mun san ba za ka yi mana adalci ba. Sannan akwai magana da wasu suke mai hatsari. Na ji wani yana cewa wai shigo da irin wa'annan sunna kaza kaza. To kaga yanzu sunnan mata koma shigowa ake yi ko? Wato in baka je ka yi rijista a ƙungiyar izala baka sai kai da'awan sunna ba. Ita sunna ba ta gidan kowa ba ne, ba ta gidan uban kowa ba ne, ba inda ake rijistar mutane. Karatu za ka yi karantar da jama'a, ita ce sunna. Kuma aiki da sunna, wannan ita ce sunna. To amma akwai tambihi da muke so mu yi da kuma ƙara wayar da mutane akan da'awarmu da muke so mu ƙara jama'a, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba ma ruwansa, amma dai muna so mu ƙara bayani ne. Saboda wasu na ganin kaman yadda yan izala suke zuwa suke yaɗawa, wai kwangila aka ba mu. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai wasu malamai ne wanda ba sa son izala, su suka ɗau nauyin mu don mu zo mu ci mutuncin izala. To kaga wannan gaskiya zalunci ne kuma ba daidai ba ne. To amma wannan tunanin cewa mutum ya zo da da'awa ta tauhidi, da'awa ta aƙida, a ce kwangila aka bashi, wallahi turawa ne suka sa mutane a cikin kwakwalensu. A yau turawa, Sheikh Usman ɗan Fodiyo a wajensu mutum ne kawai ya tashi ya bubbuge mutane, ya yi danniya da sauransu. Haka turawa suke. To kuma sun ga fikiran a cikin mutanenmu na yau, babu inda aka ce aka yi da'awa ba ƙarƙashin izala sai a ce kwangila aka baka. Dan Allah wannan su sake tunani. Yau saƙo muke so mu kai, musamman mun san a cikin izala akwai masu sauraron mu kuma akwai masu fahimtar mu. To za ku ji muna musu magana na fahimta da wanda ya kamata su gane. To da haka mu ba mu ɗauka kanmu malamai har na social media ba. Dan ka fito social media ka zage mu, ka ci mutuncin mu, Na rantse, a social media ba malamin da ya tsira da kalman jahilci, babu shi a social media. Ba malamin da ka sani a social media wanda ba a kira shi jahili ba. To kuma mu damu ba mu damu da yan social media ba, ba mu damu da su ba. Saboda haka wannan shine da'awan da muke yi zuwa jama'a, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai Allah ya nuna masa wannan zamani da muke ciki da kuma bala'in da zai faru a wannan zamani. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bar duniya ba sai da Allah ya faɗa masa, ya nuna masa duk abin da ya faru tun daga farkon, tun daga zamanin shi har ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan zamani namu, cewa zamanin da musulmi za su faɗa cikin ƙasƙanci da cikin rauni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai ɗauke wannan ƙasƙanci da rauni ba ga al'ummar musulmai. Manzon Allah ce sai sun dawo addini. To jama'a, kun ji asalin da'awar mu shine mutane su dawo addinin Allah. Ni da kai mun sani, idan muka ce addinin Allah, kun ga babu shirka. Shirka ga baki ɗayanta babu ita, kowace iri ba za a yi ba. Shirka 'yan ɗariku ba za mu yi ba, shirkan 'yan Shi'a ba za mu yi ba, shirka 'yan Ƙadiriya ba za mu yi ba, haka shirka 'yan Izala ba za mu yi ba. Wani zai ce 'yan Izala shirka kuma? Eh, shirka 'yan Izala shine demokradiyya. To mu har ita dole sai an guje ta. Sannan bayan mun guje shirka da kafirci da munafunci, sai mu guje masu aikata ta. Shi yasa mu ba ruwanmu, alwala wal bara ɗin mu ba kan ɗariku ba ne kaɗai. Kamar yanzu ga yanzu a Najeriya wani malami zai fito ya hau hau akan alwala wal bara, akan yan bid'a, a musu kaza, a musu kaza, amma kuma ga asali mushriki can ɗan demokradiyya, shi kuma babu alwala wal bara akan shi. In suka gan shi su tsuguna su gaishe shi, su martaba su girmama shi. To dan Allah, min bacin ɗan ɗarika mai shirka da ɗan demokradiyya mai sa doka ba dokan Allah ba, masu cewa ba ruwansu da addinin, masu iya baki ƙoƙarin su ga ƙarshen addinin, ni na ganin ai duk ɗaya ne wannan. Shi yasa mu a cikin alwala wal bara ɗin duka wayannan mushrikai da munafukai da kafirai, ba mu da ruwanmu da kafircin su, kuma babu ruwanmu da masu yi. Shi yasa ba wanda muke girmamawa a cikin duk wayannan. Na rantse da Allah, inda ce za mu girmama wani a ƙasar nan ko mu ga mutuncinsa a ƙasar nan, na rantse da Allah, Sheikh Dahiru Bauchi, babu shak Dahiru Bauchi ne za mu ga girmansa sai da shekarunsa. Amma tun da ga ba ma ganin girman Dahiru Bauchi, wallah ba za mu ga girman wani karen Yahudawa wai sun shugaban ƙasa ba, wallah ba za mu ga girmansa ba. Shi yasa ni ina godewa Allah, Allah ya kawo ranar da za a ce a Najeriya in ɗari ko sun asa mulkin ƙasar nan. Ya kake gani? Eh? Duk yan Izala sai sun sai carbi sun riƙe. Za mu ga inda za a yi, za mu ga waye isa ya fito ya suka ɗarika kuma a ranar. To mu wannan shine. Sannan da aka ce addini a wajen Allah babu bidi'a, saboda haka mun ƙi jinin bidi'a kuma ba ma yi, kuma mun barranta da masu yin bidi'a. Ba ruwanmu da duk wani wanda ka san yana bidi'a, ba za mu girmama shi ba, mu ko sallama ba za mu masa ba. Haka kuma duk wanda yake shirka ba za mu girmama shi, ko sallama ba za mu masa ba. Ciyaman ne, minista ne, ɗan majalisa ne, shugaban ƙasa ne, vice ne, mu da su da karnuka ɗaya ne a wajenmu, ba su da wani kima idan sanda suka bar wannan aiki da suke dawa. To amma ga da ustazai an fito ana ta alwala bara akan ƴan ɗariku. Allah sarki ƴan ɗariku, kowa ya raina su, ku samu gwamnati ku huta. To mu ba ruwanmu, inda muka ƙi jinin ɗan ɗarika ba ma ganin girmansa, haka ba ma ganin girman ɗan demokradiyya, haka ba ma ganin girman boka ko kafiri ko mushriki. Wannan ita ce alwala'u wal bara, kuma wannan ita ce addini a wajenmu. Ba za a yi bidi'a ba, ba za a yi shirka ba kowace iri, kuma sai an kafirce masu aikata ta. Wannan ita ce kiran da muke wajen dan manzo Allah ya ce ba za a ce raunin nan ba sai lokacin da muka dawo addini. To jama'a, za mu tsaya mu karantar da mutane addini, kuma mu yi shi a aikace, kuma mu koya mutane a aikace a dawo addini. To bayan an dawo addini, sai da mu ta bi ta tashi, domin su 'yan demokradiyya sun ce duk wanda zai addini za a kyamace shi, ko su kulle shi, ko su kashe shi. To a wata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, me sababin wannan rauni namu, ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce kuna da yawa.
A ƙarshe sai ce me? San duniya da tsoron mutuwa. To lokacin da za ka yi addinin nan fa da manzon Allah ya ce ka yi, ba za a ƙyale ka ba. To lokacin za mu koya mutane mu cire musu tsoron mutuwa, lokacin za mu koya mutane mu cire musu san duniya. To kaga ashe akwai me? Akwai aiki a gabanmu. To kaga mu da muka ɗauko wannan aiki, me ruwan mu tsaya muna wani raddi da wani wanda aiko shi aka yi, wanda ba shi bawa ne, bai isa ya abu ba sai abin da ubangidansa suka ce ya yi? Mu aikin mu ai ya fi mu tsaya mai rigima da Izala, aikin mu ya fi mu tsaya mai rigima da Shi'a, aikin mu ya fi mu tsaya mai rigima da ɗarika, saboda mun san wanda suke ɗore musu gindi. Kai, mu mun ga muku hatta wa'annan 'yan karnukan demokradiyyar mu mun fi ƙarfin su, saboda su ma bayi ne, umarni ake ba su. Ana muku magana asalin wanda suka shuka kafircin, kuna maganan wasu karnuka da aka aiko. Haka wani tunanin za mu tsaya muna rikici da wani bawa a social media? A'a, mu ba za mu yi wannan ba. Shi yasa tsakaninmu da Izala kawai karatu, littafi muka sa muna ƙalubalanta. In ka isa ka sa littafi na aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a kuma ka ce a karanta a aiki da shi, idan ba su ƙwace masallacinsu ba. In ka isa ka gwada. To mu aikin mu kenan kawai. In dan Izala ya zo, buɗe littafin mu karanta. Ai ka yarda da sunna, mu yarda da sunna. To jama'a, lokacin da muka dawo addini, to kuma lokacin za a nemi rayuwar mu. To a lokacin za mu tsaya mu koya mutane jihadi, asalin jihadi da ka sani, mu kare kanmu, mu kare addinin mu. Lokacin za ku ga mun fito da littattafai na jihadi, mu kawo tarihin yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana musu alƙawari a wani karatu da muke, rayuwa da tarihi ko tarihi da rayuwa ne, na ce har takobi sai mun kawo, mu nuna muku da manzon Allah ke sare kan arna. Saboda haka komai me daki daki ake bin sa. Mu yanzu a tunaninmu, a ganinmu kuma, wanda ya fi daidai shine mu tsaya a karantar da jama'a. To yaushe muka fara karantar da jama'a? Amma kwana nawa ne har kun fara haushi? Ai da saura tukun, ku jira, ba ya komai ba. To kun ga idan kun fahimci wannan shine da'awarmu, da kuma kwaɗaitar da mutane zuwa ga wani kasuwanci da Allah subhanahu wata'ala ya nusantar da jama'a cikin suratul Safi. Allah yake cewa, ya ku da kuka imani, shi ba zan nuna muku wani kasuwanci ba wanda za ta tsiratar da ku daga wutan jahannama, daga azaba mai raɗi? Allah ya ce ku yi imani da Allah, ku yi jihadi da dukiyoyinku, ku yi jihadi da kawunanku. Allah ya ce zan yafe muku, zan sa ku aljanna. Allah ya ce wannan ita ce babban nasara da makoma mai kyau. To wannan shine mu da'awanmu. Shi yasa kullum kowane lokaci muka samu za mu rinka ƙara bayyana mutane. Shi yasa ku kiyaye, da'awanmu ya sha bamban da da'awan Muhammad Yusuf. Da'awanmu ba da'awan su Muhammad Yusuf ba ne. Kuma idan dai kana da hankali, in kai ba jaki ba ne, za ka gane. Da'awan Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf ya ce musu Boko Haram, mun kuma wajen mu boko halal. Kaga tun a nan mun sha bamban. Muhammad Yusuf bai bi manhaji na Ahlus Sunna ba. Muhammad Yusuf ya zo ya samu mutane suna boko, wanne yana kasuwa, yana kaza, duk ya tattaro su, sai ce wai a zo a jihadi. Dan Allah, haka manzon Allah yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fara karantar da jama'a. Shi yasa ku duba an suratul Safi, Allah ya ce me? Aminu billahi, yu'minuna billahi, tu'minuna billahi, ai aminu billahi, ku yi imani da Allah. Kaga me ba Allah ya fara nuna? Ashe ka fara sanin Allah. Dan in baka san Allah ba, na rantse da Allah ba za ka yi jihadi da kuɗinka ba. Idan baka yi jihadi da kuɗinka ba, wallahi ba za ka yi jihadi da me? Da dukiyanka ba. Wallahi ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka shi yasa muke bi daki daki. Mu a wajenmu, a manhajinmu shine a fara karantar jama'a. Karantar jama'a na Allahu alam zai ɗauka shekara 50, 60, har 100. Ana nan dai ana karantar jama'a, kuma ana koya musu aiki, ana yi aikace. Bayan nan fa sai mu tafi marhala ta biyu, ita ce amma mutane me? Shine a kwaɗaitar da mutane jihadi da dukiya. Kai yanzu kawai kun fara karatu da ɗalibi shekara 1, sai ka ce je sai da motar shekara kuɗi za a gina masallaci, zai saurare ka ne? Kaga ashe an wuce wancan ka'ida na farko, sai ya yi imani da Allah. Imani da Allah shine san in ya ba da kuɗin nan bai asara ba. Kaga karatun nan tana buƙata fa da yawa a ƙasar nan. Sannan wanda bai iya ba kuɗin sa ba, za ka ce zai fito jihadi ya kashe kansa?
Ya tara amarya da yara da wannan, kaga ba zai yi ba. Shi yasa shi ba manzo Allah da ya zo ba kai tsaye ya ce mutane su je su jihadi ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara karantar da al'umma. To amma shi maganar gwamnati gwamnati, mu ko ba haka ba. Allah ya gani abin da muka sani kenan. Amma mu kan fa littafi za mu sa, wata ran mu fiqh, wata ran mu haka za mu ta karantar jama'a. Saboda mu mai alƙawari wa Allah sai mun karantar da addinin Qur'anin gabaki ɗaya, ba tare da mujamala ba, ba tare da ɗaga ƙafa ba. To kun ga da'awan mu da na Muhammad Yusuf ba ɗaya ba ne. Kuma duk wanda ya jingina da'awan da na da'awa Muhammad Yusuf, to ko dai jaki ne ko kuma dabba mara fahimta. Amma ba mu da alaƙa da Muhammad Yusuf. Za ka iya samun wataƙila wani karatun ya dace da karatunsa, sai da wata ran a Qur'ani yake fitowa da shi, mu ma kuma Qur'ani muke buɗewa. Ashe ya ga da'awar mu zai iya zama me za mu iya haɗuwa a wajen wata aya, a wajen wata maslaha, mas'ala, amma ga me ba iri ɗaya muke ba. Shi yasa ƴan uwa, da'awar mu ba da'awar su Muhammad Yusuf ba ne. Sannan da'awar mu ba da'awan malaman ƙasar nan naku ba ne. Misali, da'awar mu ba irin da'awan Sheikh Abdulaziz Idris ba ne. Kai ma ka sa bambanci. Domin shi Sheikh Abdulaziz Idris za mu haɗe shi wajen yaƙan shirka da yaƙan bid'a da alwala'u wal bara'u, za mu iya haɗuwa shi a wannan wajen. To amma da shi dokta ya ce ko Sheikh ya ce a fito a zaɓi PDP, APC, mu ce me a'a, ɓadda mu. To kaga mun sha bamban da shi a nan. Sai da na ga wasu attahan suna ganin ko sun gan mu a wajen dakta, suna tunanin dakta ne ya ɗauka kwangilan mu. Dan duk tunanin jama'a kenan. Da Idris ne ya sa mu zo, tun ga shi bai san ƙungiya mu ci ƙungiya. A wannan zalunci ne in kai wannan tunani. Shi yasa da ta Idris malami ne a wajen mu, amma kun ji da awon nan ma ba irin nashi ba ne. To ka ɗauko sauran malamai, za ga cewa mai da'awan ba ɗaya ba ne, amma za mu iya haɗuwa da su a wani waje. Don duk ran da aka taɓa tauhidi, aƙida, waye, za ga mu tare da waye, tare da Dr. Idris. Haka irin da'awanmu ba irin da'awan Sheikh Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo ba ne. Shi yana da nashi manhaji. In ilimi ne, karatu tsantsa za ka sha a wajen. Wannan muna yaba masa. Kuma ba ka taɓa jin kanmu tsakaninmu da Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo fa. Me yasa? Saboda shi ba ran da ya kaje na fitowa cewa ai PDP ko APC. To kaga ba ruwanmu da shi. Sannan da'awan ba irin da'awan wancan ba ne, muna maganar wanda suke rai ne, ba wanda suka rasu ba. Ba irin da'awan Abdulrazak Haifan ba ne. Kai ka san ba ɗaya ba ne. Abdulrazak Haifan a sanin mu ba malamin da ya kai shi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk Najeriya. Ban ce ma kowa ba. Sheikh Abdulrazak Haifan duk Najeriya ba malamin da ya kai shi riko da sunna. Amma ga shi ma bai taɓa zuwa ya tallame demokradiyya ba. To shi za ga da'awar mu namu ta sha bamban. Domin duk wanda ya fito a Najeriya ya tallan demokradiyya, kowane ne, idan gemunsa yana jan ƙasa, na rantse da Allah ba za mu ƙyale sai masa raddi. To wannan kun ji kenan. Wanda za su ce, a to wannan wani da'awa ake, an kawo sabon awa, ba sabon abu ba ne. Manzo Allah ne ce mu koma addini. To mu kuma bincike addini, ga addinin ashe ba a shirka a addini, ba a bid'a a addini, kuma ana kiyayya ga masu shirka, kuma ana kiyayya ga masu bid'a. Muka ce to shikenan, wannan shine addinin mu. Kuma mu ba mu taɓa kiran wani mun ce zai ɗauka makami ya je ya yaƙi 'yan demokradiyya ba. A'a, ba mu taɓa kiran wani haka ba. Kar ka yi demokradiyya sai da me yasa? Shirka ce, karatu ya ƙare. Me za ka yi? Wanda ba sa demokradiyya, wanda ba sa zaɓen mutuwa suka yi. Ka je ka ciyo da sana'anka, ka kama ganka, cire bauta wa Allah. Kuma in dai mun bar yin demokradiyya dan Allah ba dan wani manufa ba, na rantse da Allah, Allah sai ya ba mu wanda ya fita alkhairi, kuma ita ce shari'an Allah. Allah ne fa ce wa mai taqillahi yaj'al lahu makhrajan. Allah ya ce duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai kawo masa mafita. Dan wasu suna ganin to kun ce kara demokradiyya, to me za a yi? Shiru za mu yi, zama za mu yi? A haka za ka yi, domin barin demokradiyya mu a wajen mu addini ne, bautan Allah ne. Sai haka mu bar demokradiyya, mu bar shirka, mu bar bid'a kowace iri.
Wannan ita ce me? Ita ce da'awar namu. Shi yasa kamar da Allah ya faɗa a wancan Suratul Safi da Allah yake kwaɗaitar da mu zuwa ga me? Wannan kasuwanci. Mu ma haka muke kiran ƴan uwa zuwa ga wannan kasuwanci. Ku zo mu karatu, mu aiki da shi. Ku zo mu jihadi da dukiyarmu da kawunanmu. Shi yasa mataki mataki ne.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji wannan yaro sabon yankan rake ɗan Boko Haram, wanda duk da dai shi ya fito yana cewa, yana magana cewa su ba ‘yan Boko Haram ba ne ba, sun bambanta da Boko Haram waye waye, amma dai maganar da yake faɗi ƙarya yake yi. Duk wa'annan abubuwan da yake faɗi salo ne na Boko Haram, amma dai ai ba zai iya fitowa kai tsaye ya bayyana aƙidarsa irin ta Boko Haram kwabo da kwabo ƙarara ba, saboda ya san gwamnati ne, gwamnatin Najeriya neman su take ruwa a jallo, kame shi za a kashe shi, a bindige shi a banza a banza. To a nan ‘yan uwa, abin da muke so mu fahimta, kun an ji yacce yaron nan makasudin abin da ya fito ya sa ya fito ya zo yi wannan raddi, saboda gyaran larabci da su Alkanawi suke masa. Ya fito yana ƙalubalanta ‘yan izala, yana zagin su, ya nemi musu raddi. Ya nemi su raddi akan wasu abubuwa da ya ce su ma suna yi kafirci ne, wanda su Alkanawi suka fito suke masa gyaran larabci, suke cewa yana ma karanto aya, ya karanto hadisi, ya karanto larabcin littafi ba daidai ba, saboda haka jahili ne. To irin wannan, ai wannan shine abin da Malam Triumph yake yi, wanda Sayyidi Abbas ya fito ya bayyana wa duniya cewa lalle ya zama dole mutum in zai yi karatu ya iya karanta larabcin daidai. Ba zai yi wannan ƙa'ida ce, duk wanda ya ce zai fito ya karanta mutane, ya karantar da mutane, sai ya iya karanta larabci daidai sannan ya fassara daidai. Wanda wannan shine in izala suke cewa ai bai kamata Malam Abbas ya tsaya yana wa Malam Triumph gyaran larabci ba. To gashi nan su ‘yan izalan su ne wannan yaron sabon yankan raken gyaran larabci. Sun san cewa ashe dole larabcin sai an iya karanta shi daidai tukun za a fito a ce za a yi raddi. Me yasa suka fito yanzu suke wannan yaron raddi? Kun ga Malam Lawan Triumph ɗin da yake karatu, ba a so a nuna duniya cewa Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'anin da yake karantawa baya karantawa daidai. Ba a so, wasa so a fito a duniya su gane cewa ba daidai yake karantawa ba kenan. Wannan kenan. Sannan in aka dawo ƙarin maganganun da wannan yaron ya yi, jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane su san wa za su danka amana ilimin, wani malami za su danka amana ilimin ‘ya'yansu a hannunsu. Ku ji irin maganganun da wannan yaron yake fito da shi, wani sabon salo suka fito da shi na wata aƙida ta daban. Gashi fa yana bayani, wanda yake ganin wannan aƙidar tasa ita ce kan daidai. Duk wanda baya kan wannan irin tafiya tasu to fa mushriki ne, kafiri ne. An ji yacce gaba ɗaya da 'yan ɗariƙan ma, da 'yan ɗariƙan da 'yan izalan gaba ɗaya fito ya rushe su, ya ce gaba ɗaya suna tafiya akan kuskure, akan kafirci suke tafiya. An ji yanzu wannan kawai mutum ya haifi ɗa kawai, ai wani malami ya fito sabo, ko wata ma an buɗe wata sabuwar makaranta, ai makarantar nan akai karatu, baka san suwa da wa'anne malamai ne a cikin makarantar suke koyarwa ba. Ka je kawai ka ɗau ɗanka ka cilla shi wajen nan, ka ce a bashi ilimi. Idan ya waɗa hannun irin mutanen nan masu kafirta al'umma, masu ganin mutane ɗagutu, masu ganin kowa cewa kafiri ne, mushiriki ne, su kaɗai ne wanda yake kan aƙidarsu shine yake kan daidai. To za a waye gari ɗanka kana gida za ka zo kai za ka ji yana cewa, "Baba, gaskiya fa shirka kake yi, kai mushiriki ne." Wallahi tallahi, idan tafiya ta yi tafiya, irin wa'annan suka yi ƙarfi, ƙarshe in abin Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, wataƙila za a kai lokacin da ɗanka shi yake neman ka ya kashe ka, yana ganin cewa in ya kashe ka ya yi jihadi, saboda kai mushiriki ne, ɗagutu ne kai, bara ya kashe ka ya yi jihadi, ya yi jihadi. Saboda haka ‘yan uwa, mu san inda yake mana ciwo, mu san wa za mu ba ilimin ‘ya'yanmu.
Irin wa'annan mutanen duk da suke fitowa yanzu, wallahi ba ƙaramin matsala ba ce a addinin Musulunci. Yanzu wallahi wannan yaron idan suka yi ƙarfi suka samu dama, yacce 'yan Boko Haram suka ɗau bindiga suka dinga kashe al'umma, su ma za su yi haka za su yi. Duk wanda yake akan layin da ba nasu ba, wallahi sai sun yanka shi. Duk wanda yake kai, ku fahimci abin da yaron nan yake faɗi. Kawai yana sake wasu abubuwa ne ba don komai ba, saboda yanzu ba su yi ƙarfi ba. Gwamnati za ta kama su a matsayin 'yan Boko Haram idan suka fito suka bayyana abubuwa a fili. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Allah ya gyara, ya shirya mana zuri'a. Allah Ubangiji, ka haɗa mu da mutane nagari, salihan bayi nagari. Kada Allah ya haɗa mu da wa'anda za su dinga ganin mu kafirai ne, ba musulmai ba ne ba. Allah ya danƙa mu, ya danga mu, ya danƙa ‘'ya'yanmu a hannun bayan Allah nagari, bayan Allah nagari, amin. Za mu dakata a nan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatattukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.